Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Sassauci suna da inganci sai
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa.
Suna magani a nan take.
Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, kan titin Zuro, daidai gidan zu, Maimuna Shopping Complex, saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza, saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop, saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN, daidai State Secretariat, saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, daidai gidan ruwa, opposite Sonitra, saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Ɗan gwari. Ɗan gwari.
Zo, zo, zo.
Hajiya.
Wane ne a waje? Na ji kana magana. Ko ka fara sai da ganja ne ba mu sani ba.
Ni Hajiya, Allah ya kiyaye. Wasu ne fa suka zo a daye sahu. Sai wata ta fito take tambaya ta. Ta ce min Aliya tana nan, na ce mata tana nan. Sai ta ce Hajiya fa, na ce ita ma tana nan. Za ta tafi, na ce to ke baiwa Allah ke ya sunanki? Sai ta ce min sunanta Hannatu.
Hanne?
Eh.
Shi ne baka zo ka faɗa mun bayan ka san ana neman ta? Eh? In kin san wata biki san wata ba. Kalan naki ka sani. Barna. Maza ka tafi bakin gate. Ke kuma sai yanzu zaki kawo?
Hajiya, Allah ya baki haƙuri.
Iya Bintu. Zo nan. Na ji kina ƙoƙarin zaki wa Larai aure ko? To ina miki gargaɗi, kika kuskure kika aure da ita, to ki san kin aika gawa rami kenan. Kina ji na?
Hajiya, da abin da kika ce zan bi umarninki. In Allah ya da ba zan kuskure ba. Dan Allah dan Annabi kake kashe Larai, dan Allah. Kin ji Hajiya? Dan Allah kake kashe ta.
Matukar kika bi umarnina, kika bi dokokin da na ɗora ki a kai, ba abin da zai sami Larai. Ki kwantar da hankalinki.
Saratu! Saratu!
Haba Ladiyo, a wannan lokacin daidai da zan yi bacci kuma kin sani kike irin wannan buga mun ƙofa?
Saratu, ina zargin ki da zubewan cikin matan ɗana.
Haba, wannan wani irin magana ne? Ki ƙasa ƙasa da muryanki mana. Ya kike ƙoƙarin jifa da munanan sheri hakan nan?
Saratu, idan har kina da gaskiya, ba za ki ce in yi ƙasa-ƙasa da muryana ba. Dan na san akan abin duniya ba abin da ba za ki iya ba. Kuma bari ki jin in ga miki, idan na sake jin wannan abun sai na tona miki asiri.
Ba ni minti 2.
Ina jiran ki. Da ni kike wasa.
Muje, muje, muje. Ɗan riƙe min wani. Ba komai, riƙe min ke kan. Wayo! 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 Wayo!
Lafiya?
Wayo Lana.
Subhanallah. Hajiya. Shi ne kika yanka ta?
Daddy, bari na kira 'yan sanda.
Maza maza kira su.
Kira su da sauri.
Ba wannan, ki bari a kira 'yan sanda kawai.
Hello?
Yalla bai. Wannan bayar Allah da kuke gani so te ta halaka mun mata. Allah ne fa kiyaye. Da ba maganar yanka ake ba, so te ta kashe ta, da maganar ɗaukar gawa ake yanzu nan.
Ok, ba damuwa Alhaji, kar ka damu, za mu je da ita police station, za ta yi cikakken bayani.
A'a, dan tsaya dan Allah. Magana ce ta cikin gida wannan Alhaji. Alhaji, dan Allah dan Annabi ba ta dan Allah ka kai.
Ofisa, wuce da ita mu je.
Alhaji.
La ilaha illallah.
Ke, shige mu tafi.
Dan Allah yalla bai.
Shige mu tafi, shige mu tafi. Buɗe, shige mu tafi.
Yalla bai, dan Allah dan kai.
Mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je, Liban, ƙyale mu.
Kaga.
Mu je, mu je.
Alhaji, Alhaji, dan Allah dan Annabi Alhaji, Alhaji.
Dala ka bar.
Hajiya.
Ba ta lafiya. Ba ta huta.
Aliyu, na roƙe ka dan Allah. Dan Allah kai magana ka sa a saki mahaifiyata.
Kar ka damu.
Na san mahaifiyata tana son ta gani cikin walwala. Ko ta gana sa wani abu na ado, amma mahaifiyata ba ta yi sata ba.
Ba damuwa, sanin gaibu sai Allah. Amma kar ka damu, ba abun kuka ba ne, saboda na riga na yi magana da abbana akan a sake ta, ya ce babu damuwa za a sake ta. Kawai dai abin da ya ce shine sai ya yi magana da Anta Amarya.
Allah ne kaɗai ya san irin halin da take ciki.
Jamilu, baka ma bari na gama gaya maka ya maganan yake ba. Ya ma riga ya yi magana da Anta Amarya, ta ce ta yafe mata, za a iya sakanta. Kawai dai Anta Amarya ta ce ba ta buƙatan ta ƙara raɓan wajen da take. So kaga kai ne yanzu za ka mata magana don ta fahimta.
Hakan yayi ba da.
Ka yi haƙuri ka share hawayenka. Babba da kai bai kamata kana kuka ba.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Alhaji, magana gaskiya, ban san da me zan kwatanta ma ba Alhaji. Amma ina matuƙar godiya da irin kyautatawa da aka yi min da kulawa da kuka yi da ni. Kamar yadda ni ma na kula da 'yarku, na kyautata mata, na nuna mata soyayyar da bana jin za ta ƙara samun wanda zai nuna mata. Ba tare da na yi la'akari da masakantakar da take da ita ba. Na ƙaunace ta, na yi mata duk abin da ya kamata. Amma wai abin ba wai ƙarshe abin da za a saka mahaifiyata. Shikenan. Shikenan. Na gode Alhaji. Saboda haka na yanke shawarar kawai na saki Aliya saki ɗaya. Ta zo mu tafi ba.
Hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Anti, na Jamilu, ku dawo min da Jamilu. Abba.
Eh, eh.
Ka dawo min da Jamilu.
A'a, ki shuru, ki shuru, ki shuru a duba lafiyarki.
Alhaji, gaskiya ko muna so ko ba ma so, dole mu dawo da Jamilu cikin rayuwar Aliya. Saboda Jamilu shine farin cikinta.
A da na ɗauka ba wanda zai aure ni, sai da Jamilu ya zo. Shi ne gatana, don Allah ku dawo min da shi.
Zai dawo, kin ji? Ki haƙuri.
Subhanallah. Dokta, tarin jini take.
Kuna so ku rasa ni? Ku dawo min da Jamilu.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, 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 Aliya.
Dokta, kin ga halin da yarinyar nan take ciki. Yanzu me ya kamata a yi mata? Amma fa abin da nake so, dan Allah karki mu maganar wannan yaron nata. Ban da shi a tsarin samun lafiyar ta, karki mu maganarsa.
Alhaji, dawowar Jamilu gidan nan shine abu na farko. Idan ba a dawo da Jamilu gidan nan ba, akwai tarin matsalolin da za a fuskanta wanda ni kaina ban san iyakansu ba.
To ai dan ba mu muka kori Jamilu daga gidan nan ba. Shi ya kori kanshi da kanshi bisa wani ɗan ƙaramin kuskuren da ya faru. Bai bar gidan nan ba sai da ya bata saki. Sannan da a ce Aliya lafiya ne, ai ko tunanin fara soyayya Jamilu ba za ta yi ba.
Kin ga dokta, yanzu da ki haƙuri dan Allah mai magana. Inda wata shawar da za a
To shikenan.
A dokta, ai ba tafiya zaki ba, ki dan tsaya mu tattauna ko?
Ka ƙyale ta Alhaji. Na fara tunanin ba ƙwararriya ba ce.
A kaki.
Ka gani, ni fa na gaji da wannan maganin baturen da ake yi. Ni a nawa tunanin da shawara na, ya kamata a je a nemi maganin gargajiya, kuɗin rubutun nan ana bata, wataƙila sai ta warware. Amma a ɗauki kuɗi a ta kashe a gun maganin bature?
Ni yanzu abin da nake so a wurinki, kin san ni ba zan iya tashi in bi malamai loko loko ba, ko ba gaskiya ba?
Shikenan. Dama ni zan shiga in fita in yi iyakacin ƙoƙari na, ai ɗa na kowa ne. In ta samu lafiya ai ni ma na ji daɗi. Ka gani, kawai abin da za a yi, kare ka dinga cire kuɗi ana ba malamai su ma su ji daɗin yin aiki. Dan malaman nan in ba kuɗi ba aiki za su maka ba.
Hajiya, ni magana kuɗi has never been my problem. Ko nawa ne zan cire in bayar in dai za a samu lafiyarta. Damuwa ta lafiyarta. Saboda haka zan baki kuɗi a je a san yadda za a yi da su. Allah ya bata lafiya, fatan mu.
Kai dai kawai ka dinga fitar da kuɗi. Ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙarin na in ga Allah ba ta lafiya.
Ni in dai akan ta ne, no matter what, ni zan cire kuɗin bayar. Saboda haka zan baki cek na 1 million naira.
A to, ba komai.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Menene Aliya, Aliya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aliyu, me ki taɓa da kai?
Abba, daman na zo ne ka min izini saboda na je ƙauye in taho da Jamilu.
Ba na ƙira taka ba, maganar da muka yi da Hajiya ta samu wani mai maganin gargajiya kuma an tabbatar da maganin sai na yi, saboda haka za ta kai duk iya ƙoƙarin da za ta yi, za ta yi wa Aliya wannan ƙoƙarin. Kaga ba sai mun wahala mun je can ƙauye an ɗauko wani ba.
Abin da ya kawo maganan mai maganin gargajiya a nan wajen. Likita ya riga ya gaya mana me za.
Kai Aliyu, dan Allah dakata.
Haba, me kake nufi? Kana so ka ce ni ba na son Aliya ta warke? Ko kuma kana nufin ni maƙiyar Aliya ne? Daman na san ba ku ɗauke ni na ɗauke ku ba, na ɗauke ku kamar 'ya'yan ciki na, amma ko a matan uba kuka ɗauke.
Allah ki da haba, ya za ki tsaya a gaban yaro kina kuka? Ni ba ni ne ubanta ba kuma mun yi magana da ke, dan Allah ki kai ba ta haƙuri. Maza ka zo ka ba ta haƙuri. Ka durƙusa ka ba ta haƙuri na ce, ba ka ji ne?
Ki haƙuri.
Ka ba ta haƙuri za ka yi.
Kawai ta yi haƙuri a haka.
Aliyu, idan Hajiya ba ta haife ka ba, shi yasa ba za ka tsuguna ka ba ta haƙuri ba? To ni da nake ubanka, mahaifinka, na ce ka tsuguna ka ba ta haƙuri. In ba haka ba kuma wallahi zan tsine ma a nan gurin.
Abba, me ya kawo maganin tsinuwa a cikin wannan abu? Ki haƙuri. Idan maganar da na faɗa akwai abin da ya ɓata miki rai, na ce ki haƙuri.
Ba damuwa Aliyu, na haƙura. Allah ya maka albarka.
To aka gani ta ce ta yafe ma. Ni ma shikenan, ni ma na yafe ma tunda ta yafe ma.
Dama Alhaji ai shi ya ɗauka da zafi, amma ni ba haka ba ne.
Ni ma a matsayina na mahaifinsa na ƙara baki haƙuri.
Dama Alhaji ai shi ya ɗauka da zafi, amma ni ba haka ba ne.
Yawwa. Yanzu abin da za yi, tashi zaki mu je in kai ki bankin, in ya so sai ki zarce daga can.
To shikenan, amma da ka bari direba ya kai mu, saboda in na gama abin da zan yi sai in ɗauki Aliya in kai ta gun mai magani.
Ok, to ba damuwa. Ni kaina kin bani sauƙi, bari mu fita. Eh, to ya kyau. Bismillah.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, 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 Aliya.
To ai ƙawata, ko biki neme ni ba ai ni zan neme ki. Ke dai in gaya miki, yau Alhaji ya ƙwatan min yanci na a gidan nan. Ke dai bari, yanzu haka na ce zan tafi banki ne. Ina fitowa zan shirya sai mu je gun mai maganin gargajiya. Maganan Aliya ba? Wallahi ke dai bari, ni in son samu nema da Aliyan da Aliyu duka su mutu su bar ni a duniya. To in ban da ke ƙawata, an gaya musu mu in na wasa ne? Ai burina kawai in kashe Aliya shine kadai. To shikenan ƙawata, ke kan sai kin zo za ki sha sauran labari. To ba matsala.
Iya Bintu! Iya Bintu! Akwai juice a kicin ko kuma ɓararren lemu?
Eh, akwai.
Je ki kama ma kowane iri dai kawai, don Allah, mai sanyi, sauri.
To.
Da Allah ki yi sauri. Tsiyan talaka kenan, bai iya samun waje ba, ba za su taɓa yin abu a nitse ba. Wahala.
Ya ba ci gaba da abin da ke.
Hajiya ce fa ta ce in kai mata.
Ɗauka ki kai mata.
Wani abu fa ka saka.
Ɗauka ki kai mata.
Hajiya, da wani abin da za a miki? Da ƙari. Bismillah Allah. Inna lillahi. A'a. Aliyu, kana nufin Hajiya ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tunda nake a rayuwa ta ban taɓa yin kisa ba.
Ina zuwa, kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Ba guba na sa mata ba. Maganin bacci na sa mata. Za ta tashi amma sai ta yi bacci mai tsawon lokaci. Kar ki damu.
To me yasa tuntuni ni baka gaya min ba? Ai sai ka yi mana bayanin hakan da ta kasance.
Kar ki damu, duk zan gaya miki me isa ma na yi abin da na yi, amma sai a hanyar mu na tafiya.
To.
Ina jakarta yake?
Ga ta can, can.
Ina cek ɗin da Alhaji ya bata?
To, san inda yake ba wallahi.
Ki raka na duba ɗakinta.
To.
A
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Gaba ɗaya na kasa gane wani irin kwatance Maimuna ta mana wallahi. Ka duba duk mun zaga garin nan har na gaji, amma bari na kira ta.
Hello ƙawata.
Haba ƙawata, wannan wani irin kwatance kika min? Gaba ɗaya duk inda in zaga kayan kicin ɗinsu ba su haɗu ba?
Kinga, kwantar da hankalinki, abu mai sauƙi. Ki shiga Instagram, ki duba handle ɗin Hammak Kitchen, duk kayan da kike so za ki samu. Ke har gida ma za a kawo miki kalar kayan da kike so.
Alhamdulillahi, ki ce sauƙi ya zo. A'a, masha Allah. Kawu, ai juya mu je gida kawai, sauƙi ya zo.
Ni ma an kusa bikin 'yata. Sun ce sai an saya mata kayan cikin kuke cewa ko menene? Eh, ajiya ni ma ina da 'yan kuɗi na da zan bayar sai a bani contribution, shikenan sai a cika a saya mata, ko ba haka ba?
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano.
Kai, kayan da kake tunanin samun sa a ƙasar waje sai ga su an same su a Hammak Kitchen. Kai, masha Allah, Allah mun gode ma.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, ko kuma Ɗorayi Sabon Titi gidan man BI.
Muguwa sai bacci take yi. Magani yana aiki.
Ajiya kenan. Ko da yanka mutum za a yi ko a kashe mutum, kwata-kwata ita ba taɓa sanin ma an yi ba a rayuwarta. Shi isa fa aka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina shi daidai kai.
Ina za ta sani, wa ya gaya mata? Ba ita muguwa ba? Ina ji ina Aliya?
Aliya tana ciki.
Yanzu abin da nake so da ke shine ki je ki shirya min ita, ki fito min da ita.
Ali, ina za ku je kai da ita ne?
Zan kai ta wajen mijinta ne Jamilu.
Mijinta?
Ki je mana.
Ikon Allah.
Na yi kuka, hawaye na zuba, Aliya, Aliya.
Ya aka yi Jamilu ya yadda ya zo? Saboda na san ran shi ya ɓaci sosai.
Kar ka manta ni mace ce, na fi ka sanin zafin Aliya. Da ka kira ni ka faɗa min maganganu akan abin da ya faru, muguwar gidanku abin da ya aikata muku, kawai zan kira Jamilu na warware masa komai, na faɗa masa.
Allah sarki. Gaskiya na yadda Jamilu yana son Aliya yanzu. Dan Allah. Ba ma wannan ba, yanzu damuwar shine a ina za mu ajiye su har takardun su zama ready, shine damuwa.
A nan ba damuwa ba ne. Za su yi su zauna a nan gidan saboda mun yi magana da agent, ya ce insha Allah nan da kwana 3 shaf shaf za a yi komai a gama.
Ba damuwa, mun gode sosai, Dakta. Sai kuma magana ta gaba. Maganar da muka yi ni da ke, ba dai ki ce kin manta ba, ko dai har yanzu kina kan bakarki?
Please, dan Allah yanzu ba maganan wasa ake ba. Dan Allah ka bar wannan maganan, ba na son jin wannan zancen. Me yasa kake yawan shigo min da wannan maganganu? Ba na so. To. Haba dan Allah.
Aunty Doctor, I'm sorry.
Kana ɓata min rai fa.
Ai haƙuri.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Hello, Hajiya. Bacci. Yau na shiga uku ne yan wani irin bacci Hajiya take yi? Ana zuwa. A'a, Alhaji, sanda zuwa. Sanda zuwa.
Wai lafiya Hajiya take ta bacci haka tun ɗazu nake buga? Eh?
Wallahi Alhaji, kaga tun da ta dawo har yanzu tana ta bacci, ko gajiya ce har yanzu bata tashi ba. To ko abincin fa dare bata ci ba.
To kin ga, ba sai an tashe ta ba. Idan an tashe ta tana ciwon kai. Ni zan hau sama zuwa jima zan sauko, in Allah ya sa ta tashi fine. Ya ma kar ki tashe ta. Bari in hau sama.
To shikenan Alhaji. Shi dama mutum mugu. Ikon Allah, bacci. Wannan matar, wannan muguwar matan makira. Ai maganin ki dama baccin. Allah Ubangiji kai mana maganin masifar da tafi ƙarfin mu. Kudura da irada. Ah, wannan matar.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali.
Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar Gidan Kaji, a cikin Uwar Sauro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank, SKY Plaza, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.